Bismillahirrahmanirrahim. Ba ɗaya bane, babi na 24. Tun masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya a inda. Wani abu ne daban ke sa ni dariya, amma na daina. Na je wurin boka fa, ya ce zai fara aiki akan Suhana da Sultan. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Kuma zai tura aljana ta kashe ma yaran. Uwani ta ce, "Yau wata ba, Allah ya bar mu tare. Ni yanzu a kashe min abin da ke cikin shegun yaran nan marasa mutunci. Na canza shawara, gaskiya ba zan bari su haihu a gidan nan ba. Kin ga yadda daɗin Sultan ke rawar kafa akan wannan ciki da suke da shi? Gashi boka ya sanar da ni 'ya'ya maza za su haifa. Kin ga aitawa ta ƙare." Ruki ta ce, "Ai na baki wannan shawara tun daga farko, amma baki ɗauki shawarar ba. Idan kika bari suka haifi wannan ciki, to ƙarshe fitar da ke za su yi a gidan nan. Saboda na kula ko asiri baya tasiri a jikinsu. Shaiɗanu ne nan ba ɗaya." Uwan ta ce, "Sosai kuwa ƙawata. An jima za mu fita wurin taro. Ki je gida saboda ki samu damar shiryawa." Ruki ta wuce, uwan ta shige faɗinta. Wanka ta kana ta shirya ta sauko falon ƙasa. Tana kiran Baraka, ta kira mata Maryam. Ta bata magani, jikinta ciwo yake yi. Maryam na zuwa ta ce, "Momi, wai me yasa ba za ki daina shiga sabgar yaran nan ba? A haifi kin haife su, amma kina rigima da su. Ko riba ba kya samu. Duk kika yi wannan rigimar sai kin samu rauni. Dan Allah ki daina, wannan ba girman ki ba ne. Matsayinki na uwar gida, ki kama kanki. Amma kina wani abu kamar na yara sa'anninki." Iye, Maryam ne ke gaya wa magana akan ina ƙoƙarin ƙwatar ma kaina 'yanci a cikin gidan nan? To wallahi ba zan daina ba. Har sai ranar da na fitar da su a gidan nan, ba zan taɓa zama da kishiya ba. Maryam ta ce, "Ai kuwa kina tare da wahala. Babu lokacin da zaki huta a gidan nan. Daga yau tunda ba za ki daina ba, kar ki kuma kira na, na duba ki ko na baki magani." Tana gama faɗar haka ta yi hanyar fita falon. Uwan ta ce, "Sai na kira kuma dole ki duba ni. Ban haife ki ba. Da ban haife ki ba, ta ina zaki zo duniya banza?" Maryam ta fita kawai ta barta nan zaune tana masifa. Baraka da ke mofin ta ce, "Hajiya, ina bayan ki, kake yadda su ci gaba da zama a gidan nan. Wallahi ki fitar da su ko talin kaka. Saboda wannan gidan ke kaɗai kika dace da shi, ba da wasu tarkacen mata ba." Baraka ta faɗa tana kallon yadda Hajiya uwa ta yi na'am da maganarta. "Ashe kina so na haka Baraka, gaskiya na gode." Baraka ta ce, "Sosai kuwa, saboda kin burge ni. Kin iya ɗaukar wanka kamar matar shugaban ƙasa. Amma su waɗancan sakarkarin kayan jikinsu kawai suka raba mana ranar. Ba nan ji nake yi kamar na aika su lahira." Dariya uwa ta yi kafin ta ce, "Kai Baraka, wannan tsanar haka, gaskiya daga yau kin zama ta hannun dama ta. Ki shirya, da ke zan fita taro." Wani murmushi Baraka ta yi kana ta ce, "Godiya nake uwar gida, sarautar mata. Ke ce fitilar wannan gida, bango mijin ginar bawa. Uwar marayun Sokoto, Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana. Hajiya Hafsat Yusuf." Wani fari uwa ta yi da idanu alamar Baraka na ɗora ta kan network. Tana fasa mata kai, tana jin babu mace kamar ta. Farida kuwa kicin ta shiga ta fara aikin dafa ɗan wake. Wani zazzaɓi mai zafi ya taso mata, sai kakkarwa jikin take saboda da ƙyar ta fito kicin. Tana kawowa hanyar falo ta kife ƙasa, sai ƙarar faɗuwar abu suka ji tim. Sultan ne ya tashi da sauri ya nufi hanyar kicin. Ganin Farida kwance jini na biyar ƙafafunta. Bai san lokacin da ya ɗauke ta bai fita waje, direba ya buɗe mai mota ya saka ta. Kana suka nufi hospital, doctor ya karɓe ta aka fara duba ta. An tsayar da jinin, aka yi mata allura ta yi bacci. Doctor ya yi wa Sultan bayani. Damuwa ce ta yi mata yawa, jininta ya hau sosai. Shine jiri ya kama ta da zazzaɓi, saboda haka a kiyaye saka ta cikin damuwa. Ta rage yawan tunani ko don lafiyar abin da ke cikinta. Sultan kuwa ya ji bayanin doctor ya ƙara gamsuwa da Farida ta sauya. Haka Sultan ya zauna hospital. Sai da ta farka doctor ya sallame ta kana suka dawo gida. A hanya ya yi mata siyayyar kayan ciye-ciye, kana suka wuce gida. Sakinat kuwa suna fita ta shige fat ɗin Afiya. Tana zaune ita da Lili suna ta hira, ta sanar da su abin da ke faruwa. Lili ta ce, "Ikon Allah, yanzu sanan Farida ta ɓullo? Gaskiya da sake, wai rina a kaba. Yanzu Sultan banda aikin asiri, ai wallahi ko yanka Farida yana iya yi.
Gaskiya mutanen nan sun cika makirai. Nan ba ɗaya. Afiya ta ce, hatsabibai zaki ce. Aniyar su ta bi su. Ita fa Farida ba ta da wayo, duk abin da Hajiya Uwani ta ɗora ta akai shi take yi. Ta zama raƙumi da akala.
Ita ce kawai uwa nake ɗora a kan keken ɓera, bata gane ba, saboda ai bata yi wa sauran 'ya'yanta da ke gidan miji haka. Saboda ai bata yi wa 'ya'yanta da ke gidan miji sauran haka. Amma har yanzu ta ƙi hankali kamar wacce ta shanye. Lili ta ce, wa ya sani abu a duhu ko shanye ta aka yi. Yanzu dai Allah ya fidda Sultan kawai. Suka amsa da amin. Hajiya uwa kuwa Ruki na zuwa suka wuce wurin taron. Sultan kuwa har bedroom ya raka Farida. Ya ce me za ta ci, ya saka a girka mata. Ta ce sakwara take so da miyar egushi. Ya fito falo yana neman Sakina. Bai ganta ba, har bedroom yana tsaye falo sai ga ta shigo. Ya ce, Sakina, sakwara za ki girka da miyar egusi. Ta ce okay. Kicin ta shiga ta kwashe kayan ɗan waken da Farida ta ajiye. Kana ta ɗora girki. Cikin awa ɗaya ta kammala, ta saka a cikin plate ta fito. Tana kawo mai ya ɗauka zuwa bedroom ɗin Farida. Da sauri ta sha gabansa ta ce, ina za ka je da abincin? Ya ce, Farida zan kaiwa. Kutumar uba, na zata sakawa na dafa mata. Ni za ka sa na dafa mata abinci da yake ni baiwarka ce? To wallahi ka ji na rantse ba za ta ci wannan abincin ba. Sultan ya ce, Sakina ba na son iskanci fa. Ba ta da lafiya kuma ciki ne da ita. Dole ki dafa mata abin da take so. Ai wallahi ko kai ba zan dafa abin da kake so ba. Sai na ga dama. Kar ka manta kai fa ba mijina ba ne. Ni yayar matarka ce. Baka isa ka saka ni na yi ma wata katuwar banza abinci ba. Ni ce na yi mata cikin da kai da kai mata kai mana. Ran Sultan ne ya ɓaci, cikin zafin rai ya ce, kauce ki bani hanya kafin na zubar da ke a wurin nan. Wata dariyar rainin hankali ta yi ta ce, wallahi ba zan janye ba, kuma idan ka dake ni na rantse da Allah sai na rama. Ka mayar da ni 'yar aikin ka ce ne? Rufe idanunsa ta yi, aiko ta karɓe plate ɗin ta zubar da shi a ƙasa. Ta saka takalmin ƙafarta tana tattaka abincin. Sultan kuwa kallon mamaki yake binta da shi, zuciyarsa na ta farfasa. Ji yake kamar ya shaƙe ta. Har ya ɗaga hannu zai mare ta, wata zuciya ta dakatar da shi. Barin wurin ya yi tare da ke ɗin motarsa ya fita. Gidan abinci ya je ya siyo mata sakwara. Ya kawo mata ta ci. Sakinat ko yana fita ta gyara wurin ta shige bedroom ɗinta. Wanka ta kana ta kwanta saboda ta gaji. Dadi kuwa gaba ɗaya yanzu baya zama, sai cikin dare yake dawo. Idan ya fita tun safe. Yau uwa ce da girki, amma bata saka Ladidi ta girka mai abinci ba. Har ya dawo. Afiya ya kira ta kawo mai abinci. Suka zo tare da Lili. Nan falo suka zauna suna hira. Afiya na bashi abinci a baki. Jar uba, yau na ga ta kaina. Wannan karuwancin da me yayi kama? Banda jaraba kuma yin birani. Yau ba girkin ku ba. Amma kun zo kun riƙe min miji. Wallahi ku tashi ku fita. Hajiya uwa ta faɗa tana tsaye ƙofar falo. Shigowar ta kenan. Dadi ya ce, haba uwa ni mi haka dan Allah. Kina babba amma kina abubuwa irin na yara. Ke ya kamata ki yi min wannan, amma gaba ɗaya ba kya da lokaci na. Tun kafin na yi wannan aure ba kowane lokaci nake samun abinci a wurin ki ba. Waje ke so na fita? Kin fi kowa sanin bana cin abinci a waje, amma sha'anin gaban ki kawai kike yi. Daga yau kar ki kuma kiran min mata da karuwai. Ba zan ɗauka ba. Wata guda uwa ta yi kana da ce, ai ba zan yi mamaki da jin haka daga gare ka ba, saboda an ɗaura yi ma ruwan gindi ka shanye. Dole ka zama bi ta zaizai.
Kana ta ce, ai ba zan yi mamaki da jin haka daga gare ka ba, saboda an ɗaura yi ma ruwan gindi ka shanye. Dole ka zama bi ta zaizai. Ɗan kwali ya ja hula. Na rantse da Allah Yusuf, yau na ƙara tabbatar da ka cika ɗan akuya. Tas tas kake ji Afiya da Lili sun ɗauke ta da mahaukatan maruka. Sai da ta kusa kifewa ƙasa. Lili ta ce, ke mara tarbiyya, uwarki ce akuya, saboda ga halin 'ya'yan awaki nan kina nuna mana a gidan nan. Afiya ta ce, ba iya 'yar akuya ba. Ta cika katuwar jahila, 'yar mara tarbiyya. Gantalalliya 'yar tasha da bata san ƙimar aure ba. Lili ta ce, ya za a yi ta san ƙimar aure bayan jahilci na ɗawainiya da ita? Ni fa na fara tantama. Anya matan nan ko sallah tana yi? Wanda sai yanzu ta fara gane abin da ke faruwa ta ce, wallahi Yusuf, kai ka san ka gaya magana har waɗannan kilakin suka dake ni. Wallahi wallahi ka ji rantsuwar musulmi.
Sai ka yi nadamar abin da ka bawa 'yan iskan nan dama suka yi min. Dadin abin kai ɗan siyasa ne, kuma kana so ka kuma cin wani zaɓe. Ka jira nan da mintuna 10 ka ga abin da zai faru a gidan talabijin da kafafen sada zumunta. Sai na gwada ma kai ƙaramin mayen gindi ne. Tana faɗar haka ta bar falon. Dadi kuwa zuciyarsa ce ta buga. Me Uwani za ta aikata haka ne? Ya san halinta kamar yunwa cikinsa. Duk ta ce za ta aikata abu, to Allah ne kaɗai ya isa ya hana ta yin wannan abu. Tashi zai fita, Afiya ta ce, "Baby, ina za ka je?" Ya ce, "Wurin ta zan je. Na ga abin da take takama da shi." Lili ta ce, "Ni fa ina tunanin barazana ce wannan, ba komai ba." Ƙarar shigar saƙo a wayarta ne ya katse mata magana. Saƙon bidiyo ne. Jikinta har kakkarwa yake yi ta buɗe. Bidiyon ita ce kwance a hotel da wani alhaji. Ta buɗe mai gindinta sai tsotsa yake yi. Kafin ya danna mata birarsa cikin ya fara noma. Wani gumi ne ya wanke mata fuska. Duk sanyin esin da ke falon, Dadi kuwa baya falon. Ya tafi part ɗin Uwani. Afiya ma haka. Bidiyon ta ne ita da tsohon saurayinta Abdul suna caskalewa a hoton. Gaba ɗaya hankalinsu ya tashi. Lili ta ce, "Afiya, kin ga abin da aka turo min kuwa?" Afiya ta ce, "Bidiyo ne aka tura miki ko? Saboda ni ma shine aka turo min. Wallahi duk wanda ya samu wannan bidiyon a wayata ya ɗauke sa. Saboda ko Abdul bai da wannan bidiyo." Lili ta ce, "Ni ma haka. Allah a wayata aka ɗauki bidiyon. Saboda gaba ɗaya na manta shi kaɗai ne wanda ban goge ba." Afiya ta ce, "Ai bala'i wallahi. Duk na gano ɗan iskan da ya ɗauka min waya ya tura wannan bidiyo." Lele ta ce, "Ni fa yanzu mafita za mu nema. Waye ya turo wannan bidiyo? Mu je mu yi duk abin da ya dace kafin a ɗora ga kafafen sada zumunta kamar yadda aka faɗa. Saura mintuna 7 fa." Afiya ta ce, "Mu je wurin Sakinat ta ba mu shawara saboda kaina ya rufe." Suka fita. Kwance suka tadda Sakinat har ta fara bacci. Suka tada ta ce, "Lafiya na ganku a daren nan?" Lili ta ce, "Ba lafiya." Nan suka gaya mata abin da ke faruwa. Sakina ta ce, "Ke Afiya, ba kina da sirrin Uwani ba?" Ta ce, "Wani sirri?" "Wanda kika ce ba za ki faɗa mana ba sai lokaci yayi. Akan ita ce ta kashe yayarta." Afiya ta ce, "Kai, haka ne wallahi. Lokaci yayi da zan yi amfani da wannan damar mu ci uban shegiya, sheɗaniyar banza." Sakina ta ce, "Amma ganin da kika yi ko ji kika yi tana faɗa?" Afiya ta ce, "A'a wallahi, ni ma bidiyo ne da ni, wata namba ce ta turo min rabin bidiyo tare da account number akan na tura mata miliyan 1, ta turo min da saura. Ina tura mata, ita ma ta turo min ragowar bidiyo. Ta ce duk lokacin da nake buƙatar wani sirri na Uwani na yi mata magana, idan har zan biya ta kuɗi ita ma za ta biya min buƙata." Sakina ta ce, "Yanzu da lambar waye aka turo muku wannan bidiyo?" Da sauri suka haɗa baki wurin faɗar Hajiya Uwani. Sakina ta ce, "To ku yi sauri ku tura mata wannan bidiyo. Ke kuma Lili, Afiya ta tura miki wannan voice ɗin da na muryar Uwani da Roki, ki tura mata." Wata shewa suka yi kana suka rungume Sakinat. Afiya ta ce, "Wallahi kanki na masifar ja. Yanzu kuwa za mu fasa mata kai." Suka yi yadda Sakinat ta ce. Ko minti ɗaya ba a yi ba sai ga Uwani ta fara kiransa a waya, saboda lokacin tana zaune bedroom. Dadi na gefenta. Sai magiya yake mata yana ba ta haƙuri, amma ta yi banza da shi. Tana ganin wannan bidiyo ta ce ya tashi ya fita, za ta kira sa, saboda fitsari ne ta saki kan bed saboda tsoro. Tana buɗe na Lili ta ji muryarta lokacin da suke maganar zuba Ummu Farida magani cikin abinci da sauransu. Jikinta sai kakkarwa yake, ko motsi ta kasa yi. Tashin hankali aka ce ba a saka masa rana. Gumi kawai Hajiya Uwa nake sharewa. Wannan masifar da me ta yi kama, waye ya yi mata wannan cin amana? Hafiya ta ɗaga wayar Uwani bata sani ba, saboda ta lula duniyar tunani. Sai tsinkayen muryar Afiya ta yi, "Kin ga Uwani, idan baki da magana kar ki kuma kira ni." Da sauri Uwani ta ce, "Ki yi haƙuri Afiya, kawai ki goge wannan bidiyo. Ni ma zan goge naku gaba ɗaya. Yanzu ina za mu haɗu, kowa ya goge na ɗan uwansa." Wata dariya suka saka kafin Afiya ta ce, "Muna faɗin Sultan, ki zo ciki." To gani nan zuwa yanzu." Ta datse kira, tashi ta yi sai lokacin ta ji sanyi a jikinta na fitsarin da ta yi. Bathroom ta shiga ta wanke jikinta. Kana ta zuba doguwar riga da mayafi ta fita. Har ta kai falo ta dawo. Bedroom ta koma, ban san abin da ta yi ba ta fito. Part ɗin Sultan ta shiga ta kira wayar Afiya. Lili ce ta leko ta ce, "Zo gani." Uwani ta shiga ɗakin Sakina. Kujerar miro ta janyo ta zauna. Kana Afiya ta ce, "Uwani, bari ki ji maganar da bata tashi. Ki goge wannan bidiyo, mu ma yanzu za mu goge naki. Idan kuma kika yaudare mu, na san inda zan sake samo wannan bidiyo, kuma wallahi kin ji na rantse.
Sai dai ki gansa a kafar sada zumunta. Idan kin yarda da magana ta. Uwan ta ce ban da magana, ni ma duk wanda ya ci amana ta, wallahi a kafar sada zumunta zai ga bidiyon nasa na yawo. Suka ce sun yarda, tare suka goge komai. Suna kallon juna. Kana Hajiya Uwani ta fita tana sauke ajiyar zuciya. Sakina ta ce gaskiya Hajiya Uwani ƙaramar 'yar iska ce. Jifa yadda ta tsorata lokaci ɗaya. Gaskiya ta bayar da mata. Idan ni ce wallahi ba zan sauko haka ba. Na fi son ta laudu ta kifi. Amma fa ina hango tsantsar mugunta a cikin ƙwayar idonta. Lili ta ce, ayin sai dai ta bi wani gefen. Afiya ta ce, ni fa ina son sanin wace ce wannan da ke bani sirrin uwa ne, ina biyan ta kuɗi. Sakina ta ce sunan waye a cikin account number da kika turo mata kuɗi? Ta ce account ɗin masu POS ne. Duk lokacin da zan tura mata kuɗi wani sabon account take turowa. Babu yadda za a yi ne saurin gane ko wace ce. Lili ta ce cap, lallai ko wace ce wannan tana da matuƙar basira da wayo. Sakina ta ce ni fa ina ga ɗaya daga cikin nan take. Ku bani lambar ta, na san yadda za a yi mu gano komai. Afiya ta ce yaushe kika siyi waya ne? Ta ce wallahi ya kamar na baiwa kuɗi ya siyo min. Na gaji da zaman haka. Afiya ta bata lambar, kana suka wuce fat ɗinsu. Washe gari tun da safe Hajiya Uwani ta bar gidan. Filin jirgi ta nufa zuwa garin Maiduguri, wurin wani boka da ƙawarta Hajiya Aliya ta gaya mata. Saboda yanzu ta fara zargin Hajiya Ruki na shirin cin amanarta. Bayan ta isa keke napep ta zuwa wani ƙaramin ƙauye. Tafiya awa 2 suka yi. Bayan sun isa ta ce ya jira ta fito, za ta biya shi 100,000. Kana ta bi hanyar bayan garin, ta yi tafiya mai nisa kafin ta hango wata bukka. Saman ta na ci da wuta. Tun kafin ta ƙarasa wurin take jiyo ihun mara daɗin saurare, kamar ana bibiyar ta a baya ta tsorata. Za ta juya ta ji wata kakkausan murya. Ke sheɗaniya, kar ki yadda ki juya. Idan ba haka ba kin zama gawa. Fitsarin da take riƙewa ne ta saki, ta kasa ci gaba da tafiya. Wannan murya ta ce, idan ba za ki ƙaraso ba, ki juya inda kika fito, kafin ki zama kalacin aljanu. Bashiri ta ci gaba da tafiya har ta ƙarasa. To mai saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.